Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ‘yan uwana ‘yan Najeriya, dukkanin wani mai la ilaha illallahu sayyidina Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da dukkanin wani wanda ya san Allah ya tsirga mai soyayya ta sayyidina Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a cikin ran shi, da shi nake wannan saƙon. Kuma ina fata 'yan uwana ku ta tura saƙon nan sai inda malejin manku ya tsaya. Ban damu da mai zagi in ya zage ni ba, ni dai saƙon ya je kunnen waɗanda ake nema a jefa a masifar da ba tare da sun santa ba, ba su kuma da ilimi a kanta. Ni ba malama ba ce, amma ni mai karɓar gaskiya ce, kuma ni mai faɗarta ce. Wata matsala ta daɗe tana kunno kai, amma takan yi ƙasa, yanzu kuma ta ƙara tasowa. Wasu matasan malamai suna tasowa suna hawa mumbari da sunan koyarwar sunna, alhalin kuma rushe annabtakar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ne. Eh, za ka ce wannan magana tawa ta yi tsauri, ta yi tsauri. Akwai hadisai da yawa da ake kawowa da sunan ba da ilimi, amma taɓa muhibbar sayyidina Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ne, wanda kuma in ka sa hankalinka a ciki sai ka samu rushe annabta shi ce. Kuma abun takaici, mafi yawa musulmai masu ƙaunar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama suna ji su shiru, su ji ciwo a abin, su ƙyale shi, su tafi su kama harkar su. Me kake iya bacci ana wulakanta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da sunan karatu? Tsoron me kake ji? Wa kake jin tsoro kai ce maka dan Shi'a? Wa kake jin tsoro kai ce maka mushriki? Wa kake jin tsoro kai ce maka kafiri ya kafirta ka? Wa kake jin tsoro kai ce maka dan bid'a? Idan har baka zama dan bid'a akan soyayyar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba, in dai kare muhibba sayyidina Rasulullahi dan bid'a ne, to ka je ka yanki kati. In dai kare muhibba sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ita ce shirka, to ka je ka yanki kati. Idan kare soyayya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da muhibbar shi ce, to ka je ka yanki katin kafirci. Suna nan matasa a masallatai, suna nan a gurin majalisu, in an tashi magana su dinga faɗan maganganu marasa daɗi akan sayyidina Rasulullahi da sunan ilimi suke bayarwa. Kuma mu muna jin ciwo. Kuma gwamnatin Najeriya ba gwamnati ba ce wadda take da addini, gwamnati ce da ba ta da addini, gwamnati ce da ta yadda da ko fitila za ka bautawa ka bautawa. Kuma gwamnati ce da ta hana zagi. Kana da yancin da in aka zagi malaminka ko firƙarka, ka je ka kai kotu a bi maka haƙƙinka. Ko kuma gwamnati ce da ta yadda in aka kai addinin nan naka, fitilar da ka nuna a matsayin Allahnka, in aka zage ta akwai hukuncin da ya yadda ka je ka bi kadinka a neman maka haddinka, an zagan maka abin da kake bautawa. Amma kash, mu 'yan ɗariƙu da 'yan Shi'a da muke ba ga fifiko ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a dukkanin halittu, muna ji muna gani ana faɗan wani abu da sunan karatuttuka, ana taɓa muhibbar shi, sai dai mu ji ciwo mu yi haƙuri. To ina dokar ƙasar da ta kafa hukunci, da ta ba da ƙofar da kuma haka kawai wasu suke hawa mumbari su dinga sukuwa suna zamewa akan taɓa muhibbar sayyidina Rasulullahi? Idan hadisan da suke kawowa na taɓa muhibbar Annabi, a cikin hadisan ne kuma akwai wanda suka wanke Annabi. Shin me yasa ba a kawo hadisan da suke wanke Annabi? A'a, kullun karantarwa akan kaskantar da Annabi ne wai ake koya, ake karantarwa. Muna jin ciwo, mu fa ana cutar da mu, muna cutuwa, kuma mun fahimci ana kawowa ne da gangan ma dan a cutar da mu din. Ba na shakka duk abin da zaka faɗa a kaina ka faɗa.
Na wuce in tunanin ka ce min ya Shi'a, ka kira ni da Shi'atu Ali na amsa, ka kira ni da Shi'atu Fadima binta Rasulullahi duka na amsa, ka kira ni da Shi'atu Fadima, ka kira ni da Shi'atu Rasulullahi duka ni ya Shi'a su ce wallahi. Kuma ni iya kuna bakin wace wake ce akan muhibba sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Wace irin karantarwa ce? Wai shin da haka ƙasar Hausa take ne? Da malamai ba su san wannan hadisin na take muhibba sayyidina Rasulullah ba, yanzu ne ake kawo su da sunan karantarwa? Kuma kowa ya ja bakin shi ya shiru. Ɗaiɗaikun mutane ne suke fitowa a yi magana. Me makomar gobenmu ne? Me ya rage mana a Najeriya? 'Yan ta'adda kullum suna kashe mu, gwamnati ba tana sace mana dukiya, 'yan siyasa suna amfani da mu su samu arziki. Babu abin da ya rage mana face soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wallahi matasan Najeriya, idan kuka kuskura aka raba ku da Annabi, wallahi tallahi gara Allah, gara a mai da kai dutse ya fi maka mahimmanci da araba da ƙwace maka abu. Annabin nan shine abin da ya rage mana kadai a hannunmu da za mu tsira, wanda shine muke sa rai da shi mu gama wannan wahala a cikin duniya, idan mun mutu mu samu tsira a gurin shi ranar lahira. Shikenan abin da ya rage mana. Ɗan arewacin Najeriya a kaso 100, kaso 60 ko 70 ya haƙura ne da ya samu aljanna ranar lahira, ya haƙura da jin daɗin duniya, yana rayuwa ne a duniya domin ya je lahira ya samu aljanna, amma ya fitar da rai da ya ji daɗi a duniya. A daidai lokacin da kuma muka ga malaman nan su kuma suna neman su ji daɗi a duniyar kuma da sunanmu. To kuma yanzu wata musiba da ta taso shine lahirar da muka sa rai za mu samu aljannar, to ita ake nema a raba mu da ita ita ma. To me za ka yi ka tashi ka jefan ko ka gama duk mutumin da ya sake ɗan Najeriya ya mutu ya shiga wuta, wallahi tallahi ya gama lalacewa. Wanda duk ya rayu a Najeriya, arewacin Najeriya, ranar lahira kuma ya shiga wuta, wallahi ya gama talbaɗewa. Kuma baka da wata hanyar tsira saboda sama da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wanda ba sa tare da abin su yi haƙuri, ba sai sun damu kansu ba. Ina magana shi isa tun farko na ce saƙona ga masoyin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Mun san ku kun ce ma ba a ce a so shi ba, ba inda aka ce a so shi ba ta ku muke ba, muna ta wanda yake jin san shi ne ake nema a cire mai wannan san, kuma girmama annabin a raba shi da shi. To da shi nake kai wannan saƙon. Magana gaskiya, mu tashi daga baccin da muke ciki, 'yan arewacin Najeriya, kai daga ko ina ma, ko a kudancin Najeriya kake, mu tashi daga wannan baccin. Wannan musiba kuma ta isa, wannan masifar ta kai tikewa. Allah baya uzuri akan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah shine red line ɗin Ubangiji. Kai ta kyamamar ka Allah zai ƙyale kai daga maka kafa, amma kuma taba duk wannan musibar da muke ciki yana ɗaya daga cikin taba muhibbar annabi da ake da sunan koyarwa. Wallahi ita ce makasudin. To ragowar wanda suke riƙe da annabin kuma suka ɗan riƙe su ake nema a girgije su, a ajiye su, a ajiye shi. Ga su nan in ka hau social media an watso su, duk wani zare da yake da nasaba da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai sun aibata shi, sun girgije shi. Kawai sun fito muraran yaƙar duk wani mai son annabi suke. Su yaƙin su kawai da duk wani masoyin annabi ne, ko a wace firka kake, kawai yaƙar soyayya tashi suke yi. Tun kuma abu yana yi gashi nan an yi amfani da social media, yara 'yan ƙanana shekara 25, 30 duka an ba su masallatai. Banda faɗan maganganu marasa daɗi akan sayyidina Rasula da sunan ilimi ba abin da suke yi. Shi ta faɗan maganganu tun da malaman su ne manya-manyan ne suke faɗa, yanzu abin ya ƙetare kuma an zo matasa ne ma yara ƙanana suke zuwa suke faɗan wannan maganganun, ana kallon su ana yin shiru. To gare ku masoya sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wayan nan dai tana hannun kowa ƴan uwa, ba kuma wanda ya sai maka waya. Duk mai son annabi ka sani kana fa da waya a hannunka, kai ka sai wayar ka fa, ba kuma wanda yake sa maka data, kai ka sa data. Kuma dai dokan Najeriya nan, tun da ita gwamnatin Najeriya ba za ta taka birki ba, don haka kai ma ka fito ka ba annabi kariya, ka fito ka ba annabi kariya.
Wajibi ne, ba ra'ayinka ba ne. Shekara da shekaru sun tsine wa shehunanmu, sun kafirta mu, sun ce musu to duk wannan mai sauƙi ne. In aka zo gurin muhibba sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba a jira mace namiji, kuma ku fito da wayoyinku ko ina, ku fito burin ba annabi kariya. Duk mutumin da ya sa mumbari ya zo ya kawo hadisi guda ɗaya akan taɓa muhibbar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kai ma kai amfani da wayarka ka sa data, in baka da TikTok ka buɗe TikTok ka fito ka ruguje abin da ya faɗa, ka ba annabi kariya. Kai ma adadin gejin iliminka, kai ma adadin kariyar da zaka zo ka ba sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Su ma ba dogon ilimi suka yi suke zo suke bajewa, za su ce da hujja suke bajewa, amma ƙarya ne, ba wata hujja. Kawai in an iya karanta larabci shikenan. Kare muhibba sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba ta buƙatar hujja. Ita gwamnatin Najeriya idan ta ga abin ya isa, ta kafa hukumar tantance malamai. A ce ga adadin malaman da za su dinga ba da karatu, kuma in za su ba da karatu a keɓe abubuwan da ba za a karanta wa mutane ba. Tunda mun ce ba ma son mu ji, ba ma son mu ji. A daina karantar mana da sunan ba da ilimi ne, karanta mana wannan munanan hadisan da sunan hadisai ne. Wasu da yawa hadisai ne wanda hadisai ne ba ingantattu ba. Amma saboda so ake wata manufa ce ta daban, a zo a yi ta maimaita su. A cikin Bukarin da suke nanatawa, a cikin shi ne yake ruguje hadisan da ake taɓa muhibbar annabin. A nan gurin an taɓa muhibbar annabi, can gurin kuma ya ɗauko martabar annabi. Me yasa ba za a karanto wanda aka faɗi martabar annabin a agiyancin girmama annabin ake ba? Eh, ga ayar Qur'ani da ta girmama annabin, me yasa ake take ayar Qur'ani a ɗauki hadisi? Kuma hadisin ba za a ɗauki wanda ya faɗi darajar annabi ba, sai a ji a faɗi wanda ya wulaƙanta annabi, shi za a karanta mana shi muna ji. To magana gaskiya ya isa haka, ya isa, ya isa. Malamai, ku ja wa ɗalibanku kunne da suke karantar da mata, suke karantar da suke gaya mana wannan abu. Muna ciwo, muna jiya a sanadiyar shi. In ba ku sani ba, muna yin jiya, muna jiya in muka ji an faɗa. Zukatanmu suna suka, suna raɗaɗi in kuna gaya mana wannan magana abun akan annabi. Ƴaƴayenmu da yayyenmu da ƙannenmu duk suna da ilimin nan, ba jahilai ba ne. Sun san inda Allah ya wanke annabi a Kur'ani, amma sai a ƙi karantawa, a dinga fitowa ana karanta mana na wulaƙanta darajar annabi da sunan ba da ilimi. In an je gwamnati ta ba duk wanda ya faɗi wannan kariya, duk wanda aka gwamnati ta ɗauka ta ba shi kariya, dole gobe wani ya fito. Ga sunan to matasa sun fito da niyyar da sunan ilimi za su bayar. To da wannan muke kira dukkanin wani mai soyayya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a Najeriya, shi ma yayi amfani da waya ya fito ya ba annabi kariya.